Rintsin So kashi na huɗu. Alhamdulillah. Aisha Indo marubuciya. Tunda suka fara tafiya bata ce ƙala ba, su Nuriya ne ke ta surutu tare da Sayyid da Abu da Jose. Su ma hira kaɗan kaɗan, dukkan su hankalinsu ba a jikinsu yake ba, ya fi karkata ga Aisha. Ita ko tunanin yau daban, tunanin yau da goben rayuwarta ne ya sa ta a gaba, don haka duk sai ta manta da su, sai a tunani take. Daga baya ma Abu ya kunna sauti a motar, don haka kowa ya shiru, wadda ya iya bin waƙar yana bi, wadda bai iya ba na saurara. Suka je suka dawo babu wadda ta kula daga cikinsu. Dama Jose kasancewar ba wata magana suke ba yasa bata ce masa ƙala ba, shi ma bai tunkari mata magana ba don bai ga fuska ba. Har za ta shige gida Abu ya katse ta da cewa, "Yau kan dai babu surutu ko ishu?" Gyaɗa kai kawai ta yi alamar eh, ya murmusa ya ce, "Shi kenan, sai wani lokacin." Yanzu din ma gyaɗa kanta ta ƙara, abin ya so bashi dariya sai ya danne. Zai ƙara magana Jose da takaicin yadda take saurarar Abu, shi ko kallo bai ishe ta ba yasa ya ce, "Sauri fa muke, ka sani zaka tsaya kana ta surutu." Dariya yayi kafin ya ce, "Naji." Bata tsaya sun yi sallama ba ta wuce gida. Sosai ta ji daɗin dakatar da shi da surutun nan da Jose yayi. Bayan ta idar da sallar isha'i tana zaune kuwa wayarta ta ɗauki ƙara, ta zo ba ta ga Saifu ne inda ya faɗo mata. Bata manta da rabonsa da kiranta ba haka siddan wai dan sun yi wata magana tun farkon azumi. Limshe ido ta yi tare da murmushi mai ɗauke da ma'anoni a ranta tana tunani, anya kuwa wannan za a sa shi a ɓangaren masoyi? Tun farkon azumi da suka yi magana shi kenan kawai don sun samu saɓani ya ƙyale ta sai a sallah, sallan ma kwana nawa da sallah. Idan ma aka kira shi da sunan masoyi to gaskiya kamar akwai matsala. Gashi yanzu ya sa ta shiga ruɗanin so, ta kasa bambancewa take so wa ke santa. Iya abin da ta sani kawai yanzu sunan Saifu ma ba ta son ji an ambata a gabanta. Idan kuwa ta tuno da labarin aurensu da za a yi ba da jimawa ba, ƙirjinta bugawa take, tana matuƙar tsoro da fargaba game da tunani anya zai iya riƙe ta kuwa har ya bata kulawar su? Ba ta jin zai iya hakan a gare ta, amma saboda karambani wai ya nemi auren ta, to me yake nufi da haka? Ko dai dama yayi ne don kawai ya cutar da ita? To za ta ma iya zaman aure da shi kuwa ko da bata taɓa son shi ba, amma banda wanda zai iya wanda zai manta da ita ba zai bata kulawa ba. Lambar sai da ta kai hakan ta tsinke. Murmushin gefen baki ta yi ta ce, "Ba zan iya bijirewa iyayena ba sai fita nan ne kawai ka samu tasiri a kaina, amma in dai har ba da gaske kake ba, watan wata rana zaka karaya, gaskiya za ta yi halinta a lokacin, dole kuma ka bar ni na auri wadda nake so." Saifu kuwa harkokinsa kawai yake, baya ma tunanin kiranta kwata-kwata, ya fi mai da hankali akan harkar kasuwancinsa, abin da ya fi ba wa muhimmanci kenan. Bai damu da ya kula da ita ko kuma ya kira ta ba, kai ko da saƙon WhatsApp ne, mafi yawanci ma ita ke masa magana ko ta kira sa. Har hakan wani lokaci sai ya ji kamar ta takura masa. Farko kenan cikin littafin mu mai taken Rintsin So kashi na huɗu, wanda ya samu rubutowa daga Indo Aisha. Mu je zuwa. Wannan kenan. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah, gashi lokacin bikin Anti Laila yayi. Aisha sai rawar kai take, saura kwana 2 su tafi ta je ta yi ƙunshi. Ta je ta yi ƙunshi da kitso, washe gari aka mata. Ya yi rangaɗaɗau baki da shi, ya mata kyau sosai. Washe gari tun da safe ta riga kowa shiryawa, ta zauna ta tantara kwalliyanta kamar ba ita ba. Suna zuwa da Abu ta fara yin tozali, wayo Allah, da Abu ta fara yin tozali, ta ɗauke kai kamar ma bata gan shi ba, ta yi gaba abinta. Roka ce kawai ta katse mata tunaninta da cewa, "Barka da zuwa ‘yar halak, yanzu fa nake maganar ki wallahi, irin wannan shan kwalliya haka, gashi yaya Muhammad Khalif baya kusa, da ya gani sai ya biya ma kuɗinta." Ta ƙare shi maganar ta da dariya, dariyan ita ma ta yi, ta ja hannunta suka shige ciki don ba ta son abin da zai jawo ɓacin rai tsakanin su. Ta lura shirye-shiryen da Abu yake yi kenan. Da yake gunar surutu sai Roka ga Nuriya a gefe, sai abin ya yi rabajau. Tun da suka zo bata bari ba su bari sun huta ba da kara ɗin ta faɗi wannan faɗi wancan, ga sunan duka gwanayen rawan kai ne. Miƙewa Aisha ta yi haɗi da cewa, "Roka, ku zo mu zagaya, ni fa na gaji da surutun nan naku." Fitowa suka yi suka fara zagaye a cikin gidan suna gaisawa da waɗanda ba su gaisa ba. Nuriya ta ce, "Ku zo mu je waje da Allah." Kafin ma ta rufe baki an ce Aisha ta yi gaba haɗi da cewa, "Sai kun taho." Roka ta yi saurin zuwa kusa da ita tana cewa, "Jira ni mana dan Allah, wai wace Wace ce wannan? Ban fa santa ba. Aisha ta yi murmushi ta ce, dama ta ya za ki santa bayan zuwan ki Kano sau ɗaya? A rana ta zuba mata tare da cewa, ba na son iskanci wallahi, ba wani zuwa na ɗaya, ke ma kin sani. Dariya ta ƙara tare da cewa, Nuriya kenan, yar ƙanwar babana ce ita, ga ta nan ita ma sahun ku ɗaya tarkacen surutu. Nuriya ta ce. Nuriya ce ta amshi zancen tare da cewa, ki ce dai ke ce ba ki yi mana. A'a, yau dai na ji. Roka ta ce, to ki bar ta kawai, za mu ga iya takunta dai ta iya yin ta dai. Za ta gama iya sheginta, za ta gaya wa mutane magana. Dukkan su tafiya suke yi amma hankalinsu ba a jikinsu yake ba. Babu ma kamar Aisha da baki ɗaya hankalinta baya kusa, tunaninta ta inda za ta ga Muhammad Khalif ne kawai zai in ta ina zai bullo. Babu zato ba tsammani zai ta yi ta bangaji mutum ta baya ta ga ta ga za ta faɗi. A zabure ya ce, asha asha, haɗi da riƙo hannunta, idanunsa a warwaje, zuciyanta sai tsalle yake yi domin ga baki ɗaya ta gama bayarwa ta je ƙasa. Ganin yadda ya firgice ne ya sa ta ƙame kamta, sai kawai nata tsoron ta ga mai sauƙi ne akan nashi. Bilhaki ya gigice, ido ta zuba masa har wani lokaci yayin da shi ma yake kallonta. Zazzafin iska ya furzar tare da limshe ido lokacin da ya damƙo hannunta. Bayan ya tada ta tsaye ya sake hannunta ɗin a sanye ya ce, ki dinga bi a hankali da Allah, idan kika faɗi a tayis ɗin nan zafi zaki ji sosai. Kallon hannunta ta yi wadda take kallon inda ya riƙe hannunta, ta tsinci kanta da murmushi, idonta na kallon ƙasa-ƙasa a kunyace. Ta ce, ba damuwa, na gode, zan kula. Jinjina kai yayi tare da mai da kallonsa ga Nuriya da Roka a marairaice ce, ku dinga kula da ita da Allah. Yayin da Roka ta amsa da cewa, to yar yaye, mu je sai mu dinga kula da ke yar bol, tunda mu ɗin ba mutane ba ne. Murmushi ya haɗe da shafo kansa ya ce, kai hajiyar gigi, ba haka nake nufi ba, na ga kaman bata san mutane ba ne, shi yasa kar ta je ta faɗi ta bar mutane, ta je ta faɗi ta karye ko kuma ta ɓata ta bar mutane da sallar lame. Dariya suka sa ta yi ƙasa da kanta, ta kasa ce masa uffan domin ba ƙaramin ƙwarjini ya mata ba. Nuriya ne ta gaida shi bayan sun gama dariya, ya amsa da sakin fuska tare da tambayar ta yaushe suka zo. Ta jinjina masa kai take ba shi bayani, ya ce, to ku dai kula da kyau. Suna fita Roka ta ce, ku jira ni ina zuwa yanzu, zan dawo, ba daɗewa zan yi ba. Suka amsa mata da so to za ta yi magana suka ji muryar Habu ya katse musu zancen su tare da cewa, sannu da zuwa autar mata, jinjina ta ban girma a gare ki, yau na ga sai wani shashshare ni kike yi, an samu yan uwa da yawa an manta da ni. Dariya ta yi haɗi da rausiyar da kanta ta ce, ba haka ba ne yaya Habu, kawai ina sauri ne kar mama ta ɓace mini na rasa inda ta yi. Murmusawa ya game da cewa, da wasa nake miki fa, na ga kin sha kyau kamar yau ne ranan. Ya yi magana tare da kashe mata ido ɗaya. Juyawa ta yi haɗi da dariya ta ce, tabbi, ni dai ka daina cewa haka dan Allah. To na daina, dan na san idan ranar ce kwalliyan sai ta fi haka. Nuriya ta yi saram ta ce, ƙwarai kuwa, ai ranar dole sai na tsekari rayuwata da tsinke. Ya yi magana ya ce, ke ma dai kya faɗa. Ta yi gaba tana cewa, ya Allah, shikenan, ke ma sai ki biya masa ku ita yin wannan zance, ni ba ban isa da irin waɗannan maganganu ba, sai kin taho, ba zan ma jira ki gama zubar ba. Dariya kawai Abu yayi tare da cewa, shikenan, tunda kin tsorata ni ma bari na yi ciki sai kun dawo, Allah ya sa, ta furta. Huci kawai Aisha ta furzar tare da jinginuwa da bango ta rintsa idonta, abubuwan da suka faru yanzu yanzu ne suke dawo mata, jikinta yayi sanyi kalau. Nuriya ta kalle ta da murmushi kan ta ce, a dai bi a hankali kar a sa mana yaya Saifu ya je ya faɗi a ƙasa, domin na lura yaya Habu da ƙaninsa da abokinsa duk son ki suke. Zaro ido ta yi da mamaki tana kallon Nuriya kallon tuhuma, bata san lokacin da ta ce, ƙarya kike yarinya, ba na son irin wannan abin da kike min Nuriya, wannan ai rashin albarka ne. Ni kaɗai ce mace a duniya da dukkansu za su taru a kaina, hauka kika fara? Wannan takaitacce kenan. Kallon ta Nuriya ta ce, kul wallahi kar ki kuskura ki ƙara gaya min kalmar hauka akan gaskiya ta a halin yanzu. Tsakaninki da Allah Aisha, zaki ce ya Khalifa ba san ki yake yi ba? Idan ma kin ce sauran baki san da suna son ki ba, shifa ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya. Laƙwas dai tana kallon Nuriya wadda tabbas ta fi ta gaskiya. Nuriya ganin hakan ne sa ta murmusa ta ci gaba da cewa, ƙaryan banza ƙaryan wofi, ni zaki wa molonka? Idan fa baki sani ba in gaya miki, ke kanki kina son ya Khalifa, ganewa ne da baki ba, kuma dukansu da na irga miki babu wadda baya son ki, babu wanda kuma zaki bugi kirje ki ce baki son shi, dukkansu, sai dai in ba za ki faɗi gaskiya ba.
Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Dawo kan hanya mana, ya kike magana ne hakan ɗin? Dan Allah, ya kike da suna Nura kike ko Nuriya? Eh, ko ma me kika ga dama ki faɗa." To shikenan, na ji kin faɗi gaskiya, tabbas ina son ya Khalifa Muhammad, amma a yanzu ya min tazara, kuma shi ma na san yana sona. Abin da yake firgita ne, ina gani a fahimtar da na yi, yayansa ma Habu yana matuƙar sona ne, ina jin tsoron hakan ya kasance. Amma ko za ki haɗe zuciya ki mutu, ba zan taɓa yarda da Jose ma yana sona ba, wannan ƙarya ne. Nuriya ta ce, "Hakan kika ce ko? Shikenan, mu je zuwa. Daga yanzu zuwa lokacin da zaki gane, ki rubuta wannan ki ajiye, yana son ki, kuma idan baki da gaske ba, zaki faɗa tarkon rijiyar soyayya mai wuyar fita, domin na lura duk cikin su baki da gwani. A gaskiya ina tausaya musu baki ɗaya, domin ba su san akwai kuɗin auren ya Saifu a kanki ba ko? Gaskiya kam suna ruwa kawai, sai dai su ji bakatatan sun kama ganye sun sake reshe. Ya Habu da dama rokansa ta fi dacewa da shi, dama ita ya ɗauka ya bar dakon so a banza fi masa." Limshe ido ta yi kafin ta ce, "Ya Habu kan bana jin ya sani, amma dai ya Khalifa kam dai ya sani, tunda ya Saifu abokinsa ne, sai dai kuma ta iya yiwuwa ba zai iya gaya masa da yawa ba. Amma kuma idan ya sani ma, kin san in mutum ya zurma a so da yawa, ya riga ya yi nitso sosai a ciki, babu yadda za mu yi sai dai haƙuri, don bana jin zai iya cire sona a rayuwarsa." Nuriya ta ce, "Wallahi kam shi yasa ma nake bala'in tausaya masa, yana shan azaba a dalilin ki Aisha. Kina son sa amma kina azabtar da shi, me yasa kike masa haka?" Dariya kawai ta yi inda ta ce, wanda da kaga dariyan ka san na yaƙe ne, kafin ta ce, "Ba za ki gane ba ne Nuriya, ki shiru kawai. Kuma daga yau har ranar da zan aure Saifu, in dai baki tabbatar min da gaskiyar ki ba, duk abin da na yi miki ke kika jawo kanki. Kar fa ki manta akwai wannan yarjejeniya a tsakaninmu da hakan, kin sani?" Nuriya ta ce, "Na yadda, ko ma menene kika yi babu da bani da matsala da shi. Ni fa in ba yau ba da nake ganin tsantsar sanki a idanun bawan Allah nan, tun da baki yarda ba kenan, to shi kenan, wata rana za ki gaskata da hakan." Harara ta raka ta da shi, a cewar ta ba ta da lokacin da za ta ɓata wajen jayayya kan abin da ba zai yiwu ba. Da daddare kuwa da sauri sauri suka gama komai, inda har sanyi gaba ma ta samu ta cin musu Roka, ta cin masu Roka, waɗanda suka haɗa tawaga suna tafiya suna hiransu da raha. Duk da ta gama gajiya domin ba ta da lokacin da zama tun da suka zo, sai kawai sai ka ce ita ce uwar bikin, ita da Nuriya da Roka. Nasira kuwa da sauransu ba zama suka yi ba, sai zolaya kawai suka ci gaba da yi da fitina da tsokana, aikin su kenan. Ta gifta su ta kusa da motar da ke ajiye a gefe, ta ji ya kira sunanta cike da ƙwarewa, kamar a bakinsa aka samu sunan Aisha, duk da dai dama mafi yawanci shi kaɗai yake kiranta da Aishat da wannan yanayi. Ta tsaya ta kasa juyowa har sai da ya ce, "Ina zuwa haka? Na ga sai zuba uban sauri kike haka." Juyowa ta yi ta ce, "Ina son zuwa gurin su Nuriya ne." Takowa ya zuwa gabanta inda ya tsaya suka fuskanci juna kafin ya ce, "Wai baki gaji ba ne?" Murmushi ta yi tare da cewar, "Eh mana, sai lokacin bacci tukunna." Ya ce, "Baki tsoron ki tashi da ciwon jiki?" Ta yi dariya haɗe da cewa, "Ai to ko ni ce amaryan sai iya haka, ni kam dai da zaran na yi bacci duk wata gajiya bana da ita." Murmushi ya game da limshe ido tare da cewa, "Ke yar baiwa ce, kin gannin nan gajiyar da na Allah kaɗai ya san iyakar ta, bacci nake ji. So nake na je kawai na kwanta, idan kin je ana nema na ma kar ki ce kin ganni." Ta ce, "A'a, bacci kuma a yanzu? Na san dai dole ma ya Habu zai neme ka, kuma zan faɗa masa gaskiya ta." Ya marairaice mata tamkar wani ƙaramin yaro, a shagwaɓe yake cewa, "Aishat, wai baki jin tausayi na ne don Allah? Tunda aka fara bikin nan ban huta ba, baki so na huta ne?" Da sauri ta ce, "Oh oh, gaskiya dai ban ce haka ba. To shikenan, ka je ka huta abinka, ni ma neman inda zan huta nake, amma idan ina tare da su Nuriya babu sauran hutu. To tun da haka ne, bara na ɓoye kiki baccin ki hankali kwance, ki ƙyale su, a ranar da suka gama nasu sai su kwanta." Dariya ta yi kawai hakan ya bata, don haka ta dara ta ce, "Lallai kam dai kai da kake jin bacci, ina kai ina ɓoye ni ne bacci? Ai Ai kuma ni ma in dai zan ji motsin su ba zan iya baccin ba. Kai dai ka samu ka je ka kwanta ka huta kawai. Sayar da kai ya ƙara yi haɗi da ƙasa da murya ya ce, anya ko zan iya baccin nan bayan ke baki rintsa ba? Anya ko son kan bai yi yawa ba? Ta girgiza kai tare da cewa, babu komai wallahi ko ɗaya, kar ka yi la'akari da ni, dan ni zan iya kwana ban yi bacci ba, kai kuwa? Cikin wata narkakkiyar murya ya ce, Aishat, ba zan iya ba, tun da kika riga kika gaya mini kina son yin bacci, ni ma ba zan yi ba har sai na ga kin nutsu. Ba iya kwana ɗaya ba, ko kwana nawa ne zan iya jura, ko ba zan kai ba dole zan jarraba. Numfashi ta ja ta sauke tana kallon gefe, tunani take ta yadda za ta iya gaya masa magana, inda ta ga su Nuriya sun yi nisa, tana tunanin yadda za a yi su dawo ya dawo mata da hakan ɗin kawai. Da sauri ta ɗago tana kallon sa, ganin ya mata rumfa a kanta ne ya sa ta ƙara zaro ido. Sai a lokacin ta lura da wayo da wayo dai ya dawo da ita baya har ta dangana da jikin motarsa, kuma ya yi mata kaka gida ta yadda ba za ta iya zullewa ba. Ɗan murmushi ya yi tare da shafo ƙeyarsa yana limshe idanunsa. Ya lura mamakin yadda aka yi mata hakan take yi, inda ta dubi yadda take tana kallonsa, ta kalli gefe da gefe. Ya san halinta sarai, ba ta son tsayuwa ta saurari mutum. Kana mata magana za ta yi gaba, musamman idan zumuɗinta akan wani abu yana nan, to ba za fa ta saurare ka ba. Hakan ya sa ya mata wannan dabara, kuma gashi ta rubuta cikin sauƙi. Bude idon tsaye akan ta game da cewa, za ki raka ni? Kasa ta yi da kai ta ce, ina kenan? Kai tsaye ce, bakin titi za ki raka ni. Bakin titi nake so za ki raka ni, amma fa idan babu damuwa. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, to zan je. Tunda dai na ga su ma sun gudu sun bar ni, ma ba zan zauna ni kaɗai ba. Murmushi ya sake a ransa yana cewa, hakan ya yi iyayen son yawo. Buɗe mata gidan gaba ya na motan ta shiga, ya zagaya mazaunin direba suka wuce. Wannan kenan. Mu je zuwa cikin littafin Rintsin So kashi na huɗu. Aisha Indo marubuciya. Ajiyar zuciya ta sauke, daddaɗan kamshin da ya riske ta ne sa ta limshe idonta tare da zan numfashi. Ta gefen ido yake kallon ta, ya lura da hakan ya mata daɗi, ya murmushi kawai da nutsuwa yake jan mota. Sun yi tafiya babu wanda ya ƙara magana. A haka Allah ta manta da inda take, domin kuwa neman inda za ta faɗi take kawai. Matuƙar gajiya, inda take nema ta samu ta huta ne kawai, don gajiya ta yi kamar ta menene. Ji ta yi kamar ya tsunduma ta a aljanna. Ba ta farga ba, rufe idonta da ta yi tana buɗewa ta ga sun wuce bakin titi sun ɗauki wata hanya. Zaro ido ta yi tare da kallon shari da cewa, kalamun laya haka? Ka ce bakin titi za mu je, kuma na ga kana ta dogon tafiya har da gudu, ko sayar da ni za ka yi ne? Sassauta gudun motan ya saboda muguwan dariyan da ta antayo masa ba zato ba tsammani. Abin ya haɗe masa biyu, ga sauran kalamanta ga kuma sunan da ta laƙaba masa wai kalamun la. Yayin da yanayin yadda yake dariyan ne ya sa murmushin ta ya suɓuce, muryan ta ƙasa ƙasa ta ce, dariyarka abin dariya wallahi. Ya ɗan tsahirta da dariyan ya ce, ke ce kika ba wa dariyar tawa dariya, yaushe na zamo kalamun la kuma ban sani ba? Turo baki gaba ta yi ta ce, to ai na ga kai ɗin ne ba son magana kake ba, wai salihi ne kai. Kallon ta ya kafin ya mai da hankalinsa kan titi, cikin murya mai matuƙar jan hankali da sanya nutsuwa ya ce, Aishat, kin tabbatar da hakan kuwa? Ina gani fa na fi ki surutu, idan dai baki taɓa bani damar da zaki gane hakan ba ne. Kai sai ta ce, haba ya Jose, anya kuwa akwai wanda zai fi ni surutu a duniyan nan? Yayi dariya ya ce, to shikenan Aisha ta, tun da kin rama. Murmushi ta haɗi da limshe ido sannan ta ce, to ina za mu je ne haka? A natse ce, kin san me yasa na ɗauko ki? Kina son yawo a mota da daddare, ko ban faɗa daidai ba ne? Da mamakin yadda aka yi san hakan ta zuba masa ido. Da gaske kuwa hakan ne. Wani lokaci tana rausayar da kai ta ce, to shi kenan, amma dai ka san ba na fita tare da wani wadda ba ɗan gidanmu ba, kuma idan mama ta neme ni me zan ce mata? Ka rufa min asiri kawai ka maida ni gida, ka ji kalamun la. Ta ƙarishe da sigar rarrashi. Ya murmushi ya ce, mama kike tsoro? Gyaɗa masa kai ta yi tana ƙara binsa da ido. Wayar sai ya ɗauko ya kara ta a kunne, ba ta ji me ake cewa ba, sai dai kawai ya ce, umma, da Allah idan mama ta nemi Aisha ki gaya mata muna tare. Shiru ya kafin ya ce, umma ta nemi ne fa raka ta bakin hanya. Ya ƙarishe maganan da dariya. Ka Tare da kashe mata idanu guda ɗaya, inda ya yi mata wani mugun kwarjini. Da sauri ta ce, "La la la la, haka ma za ka ce?" Girgiza mata kai ya ce, "Shikenan Umma, tunda baki yadda ba, sai mun dawo za mu je za mu zaga ne ta gagare Rukayya sun ƙi barin ta ta huta." Daga haka ya ajiye wayar yana dariya tare da cewar, "Babu matsala, yanzu shikenan komai ya wuce." Ta ce, "Da sauƙi, tunda dai Umma bata yadda ni ce za raka ni za ka raka ba." Wannan kenan. Duka duka shi ma nan zan dakata, mu je kashi na gaba.